Zo da dukka alkhairi don mu yi shi, shi ya zo da Allahu don mu riƙe mu bi shi, dan kafin zuwan shi ba wanda ya san da Allah. Wanda ya zo da maganin dukkanin musiba, wanda ya zo da dafa'in duka nau'in azaba, wanda ya kauda dukkanin sharri har manuba, wanda ya goge duk abin da ya saba wa Allah. In aka ce farin jakada an taka burki, da shi ne farin jakadan da yake da haƙi, da za ba shi wanga suna a cikin mukalki, kaf a cikin ma'aikan shi shi ya rufo risala.
Labbai ka farin jakada wanda ya zo da Allah.
Shi ne ya zo da addu'ar dafa idan mu yi ta, don mu guje wa dukkanin sharorin halitta. Har addu'a ta baccin mu wacce muke ta yinta, duk shi ne ya kawo su don mu guje wa illa. Har addu'ar abun hawa in ka zo shigarsa, har falalar da ya faɗa mana in za mu gaisa. Ga falalar ziyarar mutum gun malaminsa, sannan ga ziyarar dukan yamma akalla. Addu'ar cin abinci ma annabi ya faɗe ta, don kaucewa sheɗan da dukkanin kazanta. In ka ƙoshi ma ya ce ga yadda za ka furta, mun gode wa Zuljudu, mun gode wa Allah. Zan tsaya a nan saboda ƙarancin basira, sai da ina biɗar ta ƙari a gurin tabara. Inda ya aminta sai ta biyun zana ɗora, domin in tunatar da mu tsarabar rasula.
Labbai ka farin jakada wanda ya zo da sallah.
Rabbi ya ƙara masalati adadin isarka, sai ya haɗa da ahal baitinka da sahibanka, sai ya sako da auliya'u masoya gare ka, a saka sayyidinmu Ahmad Ringim jimilla. Annabi taimaka ka karɓe ta farin jakada, ka ce wa Rabbi ya raba ni da sakaci da ganda, kara zage dantse gurin yi ma kasida. Aliyu ne na annabi, ka karɓi yabon